Tare da Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye za ku ji cewa Kanawa sun fara neman biza zuwa garin Kaduna. Shugaban tantancewa da ba da lamuni da gwamna El Rufa'i ya naɗa ya gaya mana cewa kawo yanzu Kanawa sama da miliyan 1 ne suka tura buƙatar neman bizan a ƙoƙarinsu na zuwa aikatau da yawon buɗe ido a sabuwar Kaduna. Malamar ajin Northern Hibiscus na Instagram ta ƙaddamar da gasar kowa iya allonsa a shafukan sada zumunta. A wata doguwar hira ta kai tsaye da Zita ɗan Kwalisa a Instagram, sun bayyana cewa gasar wata hanya ce ta fara wanke dattin da ya taru a arewacin Najeriya. An buƙaci wasu matan Hausawa da ke amfani da manhajar TikTok da su fara zuwa karɓan allurar rigakafin ƙara garkuwan hankali da natsuwa. Hukumar Lafiyar Hankali ta ƙasa ta bayyana cewa alamun cutar rashin natsuwa sun haɗa da jin yunƙurin amayar da zagi ko fara jin alamun rashin kawaici. Kuma duk sanda mata suka fara jin hakan, su gaggauta halartar asibitin Hausa Guy domin karɓan allurar. Maza a Najeriya sun fi mata zaƙewa da ƙaƙalan magana da Turanci, duk da ƙididdiga ya nuna matan sun fi yawa a makarantun kuɗi a ƙasar. Haka kuma bincike ya nuna mata sun fi ƙarewa da karatun FCE da Poly, inda mazajen Bauchi suka lashe gasar ɗaga kafaɗa da ƙwambo a jami'o'in arewacin Najeriya. Bincike ya nuna matan Abuja sun fi na ko'ina tsawon rai a arewacin Najeriya, yayin da 'yan matan Adamawa suka fi na ko'ina mutuwa da wuri a faɗin ƙasar. Binciken kuma ya nuna mazaje daga jihar Borno sun fi na ko'ina mutuwa da wuri a arewacin Najeriya. Maƙiya ci gaban nishaɗi da sanya farin ciki suna ci gaba da kai hari ga shafukan Hausa Guy na Instagram. A yanzu dai shafukan Instagram uku kenan na Hausa Guy masu garkuwa suka sunkume. Sai dai a daka a kaɗa, mu dai za mu ci gaba da soyewa a TikTok, muna ci gaba da gashi a YouTube, ana yi ana kwalama kuma a Facebook, sannan a sada zumunta ta Telegram. Kuma Juma'ar da za ta yi kyau dai tun daga Laraba ake gane ta, karin maganarmu na yau kenan. Bar kuma Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye mu ci abin da samarin Nasarawa suke kira albasa.